كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
وإذا سألك عبادي.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci jami'i wanda yake haɗe da wannan babban zawiya ta mu, zawiya ta Shehu ɗan ƙasar gina, wurin da muke zauna muna gudanar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai yawan albarka, watan Ramadan kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake na horo Allah ya sa mu riƙa da hannu mu aikata, abin da yake na hani Allah ya sa mu nisanci abin, albarkar sayyidul wujud sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kafin mu shiga fassara abin da Allah mai ja yanzu nan, wato muna sanar da 'yan uwa kamar yadda muka zauna yau 25 ga watan Ramadan, yau Asabar kenan, muka yi addu'a a wurin tafsiri wanda muke yi na bayan sallah azhar a masallacin jami'i na bakin ƙofar gidan Alhaji Shehu. Yau mun yi addu'a 25. To insha Allah shi ma wannan na zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, in Allah ya nuna mana ranar Litinin, insha Allah ranar Litinin 27 kenan, insha Allah wannan shi ma za mu yi addu'a mu ne. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan lokaci ya zo muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah wannan rana za mu yi addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani wa liyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan aya dalilin saukanta, wasa ala jama'atun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, wasu jama'a sun tambayi Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, suka ce muna tambaya, muna tambaya, a qaribun rabbuna, shin Ubangijinmu yana kusa in za mu roƙe shi fa nunajihi, mu gana da shi, mu yi magana a suce, an ba'idun, ko a'a yana nesa, fa nunadi, sai mu kire shi da ƙarfi sama sama? To fa nazala, sai aya ta sauka. Allah ya ce ya Rasulullahi, wa idza sa'alaka ibadi, yayin da bayuna suka tambaye ka anni da gari Allah yana ina, wa inni qarib, kace ina kusa, ina kusa minhum gare su, ina kusa da suwa, ai ma na fi jijiyar rayuwarsu zamuwa kusa da su.
Na fi shishiyar rayuwarsu zamuwa kusa da suwa bi ilmi, da sani na. Fa akhbirhum bi zalik, ka ba su labari da haka, ko maka gaya musu ujibu da'awatar da'i, ina karɓa roƙon mai roƙo, iza da ani iya roƙe ni, ai bi inalatihi ma sa'ala, ina samar da shi abin da ya roƙa, in ba shi abin da ya roƙa. Ai ma lam yas'al bismin bi ismin aw qatiyatu rahimin. Bawa na iya roƙe ni, in ji Allah, ina ba shi abin da ya roƙa, ma lam yas'al bi ismin, muddin abin da ya roƙa ba zunubi ba ne, ba sabon Allah ba, aw qadiyatu rahimin, ko abin da ya roƙa ba yankewa ƴan uwantaka ba ne, ba yankewa zumunta ba ne, yana karɓawa. Ashe wa hadhihi ijaba, wannan karbawa ijaba, wannan ijaba ay wa'adun min Allah, alƙawari ne daga Allah. Allah shi yayi alƙawari cewa in an roƙe shi yana ba ku abin da kuka roƙa, yana samar da ku abin da kuka roƙa. Alƙawari ne na Allah. Wa huwa la yatakhallafu, shi ko Allah ai baya saba alƙawarinsa, saboda inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Lakin sai dai ala muradihi ta'ala la ala muradid da'i. Sai dai abin da ka roƙa Allah ya baka, Allah yana karɓa ma ya baka abin da shi Allah yake nufi, muradinsa, abin da ya nufa ya baka, saboda ya san shi wannan abu ya dace da kai. La ala muradin da'i, ba akan wato muradi na mai addu'a ba. Misali ba, sai mutum ya ga wata mata sai yana sai ya aure ta, ya yi ta roƙon Allah, ya yi ta roƙon Allah, ya yi ta roƙon Allah ya aura, ya ga dai har ba a samu ba da haɗin kai ba. Ya ɗauki dukiyarsa ma ya ba wasu malamai su dafa mai, a yi ta mai addu'a ya samu ya aure ta, amma ya gagara. Shi kenan sai ya ta yi aure wata mata, sai su zauna su da ita. To kar ya ce ai Allah bai karɓa, a'a, Allah ya karɓa maka akan abin da shi Allah yake muradin sani, a haka Allah yake so. Wancan Allah ya san babu alheri tare da wannan auren, da haka ya hana maka, sai ya baka wanda ya dace da kai, saboda wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san wani abu da kake roƙo ya baka, ya san wannan abu bai dace da kai ba, ba alheri ne da gare ka iya baka shiya. Sai Allah ce ba wani Allah ya san girma na, yana ta roƙo na in bashi kaza, in bashi kaza, to bari in bashi wani abu na karɓa mai, ba ga wannan ya fi mai alheri. To in aka duba wurin Allah, Allah ba ya karɓa maka. Amma in mutum bai rubu sai ya ce ai ba karɓa mai ba tunda bai aure wancan da yake so. A'a, Allah ya karɓa maka. Shi ne ma'anar magana. Allah yana karbawa ne ala muradihi ta'ala la ala muradid da'i, akan abin da shi Allah yake nufi, ya san wannan abu ya dace da kai, ba abin da kake roƙo ba, saboda wallahu ya alamu antum la ta'lamun. To dai fa du'a'u nafi'un, addu'a fa abu ce mai amfani. Fa du'a'u, addu'a abu ce mai amfani, tana da amfani ƙwarai. Wato misali, musibar tuba ta zo ba, kana ta roƙon Allah, Allah ka tsare mu daga wannan musiba, Allah ka tsare mu daga wannan musiba. Ƙaddarawa musibar nan da za ta zo, kamar sai a ce kamar wato kamrawa ce ta mota, ƙaddarawa. To sai yanzu sai a ce bilo keke ta kaure ka. Kaga dai musibar ta zo, amma dai ai kaurawan belo ba kamar ta kuta ba ce. Kaga ta zo amma cikin sauƙi. Marmakin a ce Wani abu babba ya faɗo bisa gare ka, sai a ce wata rumfa ta faɗo ta zaka bisa gare ka kamar inuwa ta kara. Ai kaga ba ta da nauyi, ko da hannu sai a tallafe. To musibar dai ta zo amma ta zaka cikin sauƙi. Ashe faddu'a wa nafi'u, addu'a abu ce mai amfani. In musibar ta zo a fuskance ta da addu'a, in ma musibar ba ta zo ba a yalwata addu'a sai musibar ta zo cikin sauƙi. Haka ake so. Sannan wala yukhayyibu fa'iluhu, Allah baya tabar da mai aikata addu'a, Allah baya tabar da mai roƙon Allah. Saboda haka a ce roƙon Allah nan mu yi ta yi ne in mun tashi cikin nafilfili ne a gidaje mu yi ta addu'a, in mun zo nafilfilin mu a masallaci mu yi ta addu'a, mu yi sallan mai na farilla ne mun gama mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, neman Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, duk abin da muke nema na alkhairi na ci gaba Allah ya ba mu. Mu yi ta roƙon Allah wuri wuri, kar a kasa. Dan faddu'a nafi'u wala yukhayyibu fa'iluhu. To Allah ya ce ujibu da'awatad da'i, ina karɓa roƙon mai roƙo iza da ani in ya roƙe ni, bi inalatihi ma sa'ala, sai in bashi abin da ya roƙa. Amma daɗa ni ma fal yastajibu li, in ji Allah, su karɓa ni. Dan wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira mu kullum zuwa ga abin da zai kai mu gidan samun lafiya a aljanna. Kenan mu zo mu bauta wa Allah mu mai da'a. Allah subhanahu wata'ala ce ku karɓa bi, ai du'ai bi ta'ati, ku karɓa ma kira na zuwa ga biyayya gare ni, aikin da'a. Ashe da ya ce fal yastajibu li, fal yastajibu li ɗin nan, ashe wato wannan fal yastajibu li, ashe anna sina wa ta'a za'idatani, da sini da ta suna cikin zawai, cikin zawai ƙarin su aka yi. Ashe asalin karatu falyujibuni, falyujibuni, su karɓa ni. Ashe sini da ta'i za'idai ne, falyastajibuni, su karɓa ni, in ji Allah. Karɓa mini ma'ana falyastajibuni bimtisali, su yi mini, su bi umarni na, wa ta'ati, su yi mini biyayya, kama ajabtu du'a'ahum, kamar yadda ni karɓa musu roƙonsu. Tunda in sun roƙe ni ina karɓa musu in ba su, to ni ma ba ina neman su yi da'a gare ni, su yi mini biyayya, abin da nake su yi su yi, abin da nake su bari su bari. Ai hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, ai sakamakon kyautatawa bai zamo sai dai kyautatawa. Idan mutum ya yi da'a sai Allah ya saka mai da da'a ce. Wa haza, wannan ma masha alaihi mufassir, shine abin da mai fassara tafsirin Qur'ani ya tafi akai. Wa ya tafi kuma yana yiwa ɗauka annahuma cewa su liqala, wato ga nema, ai wal ma'ana, ma'ana fal yadribu minni al ijabata. Idan kun roki Allah, Allah ka ba mu kaza, ka ba mu kaza, to ku nemi Allah kuma ya karɓa. In kun yi roƙon Allah, to ku nemi Allah ya karɓa. In sallah kuka yi, ita ma roƙon Allah ce, to ku nemi Allah ya karɓa. In kun yi azumi, ibada ne, ku nemi Allah ya karɓa. Idan kun yi zakka ne ko kun yi hajji ne, ku roƙi Allah, Allah ya karɓa. Wato ana neman in aka yi ibada ashe a nemi Allah ya karɓa. Wa sharrul ijabati, ai sharɗin ijaba karɓa, aqiba du'a'ihim, ƙarshen addu'a. In sun yi addu'a to sai ku ne ko ƙarshen ibada sai ku nemi Allah ya karɓa. Wa bil hadisi, ya zo a hadisi annabi ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roƙi Allah, ku roƙi Allah, ku roƙi Allah, Ku yi yaƙini, ku yi tabbat Allah ya karɓa. Haka ake so. Ka roƙi Allah yana son ka, zaka ce yalla karɓa, yalla ba an karɓa. A kai yaƙini Allah ya karɓa. Haka ake so. Ka zo ka ba malam wani abu ka ce kana son buƙata kaza, amma in na ga gaskiya za ni ba da kaza. A'a, kai yaƙini iya roƙa Allah zai bayar. Mene ne zuwa da shakka in na ga gaskiya? Allah za a fuskanta. To ayi yaƙini, ud'ullaha, ku roƙi Allah, ku roƙi Allah, ku roƙi Allah. Wa antum muqinuna bil ijaba, ku yi yaƙini tabbat Allah ya karɓa. Wa sharrul ijabati, ai a wani wuri annabi ya ce ran alkiyama idan aka zo awon ayyuka, bawan Allah zai ga wani tudun lada mai yawa, mai yawa, mai yawa. Sai ya tambaya wani lada ce wannan ta abin, sai ya ce mai ai addu'o'in da kai ta yi ne can duniya, Allah ba mu kaza, ba mu kaza, ba mu kaza. To duk abin da kan roƙan nan ba a baka can ba, Allah yana tanada maka lada ne ana aji maka. To wannan yawan lada da ka gani na addu'ar da kai ta ne can duniya, a baka kaza, a baka ba, a baka ba, sai Allah ya aje maka lada. Sai bawa ya ce ya Allah, a inda duk abin da ni roƙa can duniya ba a bani da an tanada mini lada. Ashe addu'a ko ta wani hayya kai yi ta karɓa ɓaci. In abin nan da ka roƙa baka gane shi, to akwai lada ka tana ci aiki. Fa shartul ijabati, sharadin karɓa addu'a ta yaqunaha, kai yaqini dai, kai yaqini Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Ai wa qad ashara li zalika as-sayyidi Bukairi, da haka ne Imam al-Bukairi yayi ishara da zancensa yake cewa wala taruddana ya Allah wastajib lana kama wa'adtana. Ya Allah, Allah mun roƙe ka, Allah mun roƙe ka, Allah kar ka mai da muwa baka karɓa mana ba. Wastajib lana, Allah ka karɓa mana kama wa'adtana, kamar da kai mana alƙawari. To kaga Allah dai yana son a roƙe sa, ma'anarsa ba ka zo ka ɗaga hannuwa kana roƙon Allah, Allah ba mu kaza, ba mu kaza, ba mu kaza, tsare mu daga kaza. Kana nuna cewa ni ajizi ne, ni rago ne, ba ni da kowa sai kai Allah, ba ni da komi sai kai Allah, ni bai isa ba, Allah ina roƙo a ba mu kaza. Kaga ko da mutum ka zo rashi kana mai bambanci ba sai maka balle Allah, kana tawazu, kana kankantar da kanka wurin Allah sai ya baka. Wal yu'minu bi, Allah ya ce fa su masu roƙon nan nawa su dawwama akan imani da ni. Ai da ma mu'mine ne. Wal yu'minu bi, su dawwama akan imani da ai yuda wimu, yuda wimu, su dawwama alal imani akan imani bi yi gare ne ji Allah, la'allahu, saboda cewa su yarshuduna, wato su shiritu, ya haka nuna su shiritu. Bismillah.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. كذلك يبين الله لكم تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Tilka hududullah. Wala taqrabuha.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Uhilla rafasu, uhilla rafasu, an halittar da saduwa rafasu.
Bi ma'anar ifdai, wato an halitta saduwa lakum gare ku ya ku al'ummar Annabi Muhammadu, lailata siyami, da dare kuma a lokacin azumi, ila nisa'ikum, zuwa ga matanku. Wato an halitta muna mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mu sadu da iyalanmu da dare a cikin watan Ramadan, an halitta muna haka. Wannan magana uhilla lakum lailata siyamin rafasu ila nisaikum, ai rafasun nan bil jima'i, ana nufin saduwa da iyali. Nazala, wannan aya ta sauka amma nushan, ana yin nusha ne lima kana, saboda abin da ya zamo fi sadarin Islami, farkon musulunci, sadarin Islami, farkon musulunci, min taharimihi, na haramcin saduwa da iyali, wa taharimil akal, da haramcin ci, wa shurbi, da sha, ba da isha, bayan isha. A farkon musulunci ba, idan mutum wato bayan ayi isha'i, da ayi isha'i babu dama ya sha ruwa, babu dama ya ci abinci, babu dama ya sadu da iyalin shi bayan isha'i. Da nan fa har fitowa alfijir, sannan kuma a wuce fa sai rana ta faɗo. In rana ta faɗo to sai a ci a sha, a ci a sha, da isha'i ta yi, ayi isha'i kuma shi ke da abinci. Farkon musulunci haka ake. To sai aka ce ai yanzu an halitta muku saduwa da iyali daga bayan isha'i tsawon dare, sai alfijir ya yi to a yanki, a yanki. Sannan kuma wato daga rana ta faɗo an yi a lokacin magariba kenan, a gudun baki a sha, da na har a sadu da isha'i. Bayan isha'i duka tsawon dare a ci a sha, ba a hana ba, sai alfijir ya hito to an yanke kuma, da na sai faɗo rana. Wannan ai wato hunna, su mata, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Wato su mata sutura ne gare ku, ku maza. Hunna, su mata, libasun lakum, sutura ne na ɗaurawa gare ku maza. Wa antum, ku ko maza, libasun lahunna, sutura ne gare su mata na ɗaurawa. Namiji wato matar shi sutura shi, ita ko mata mijinta suturar ta ce na ɗaurawa. Wannan kinayatu, ana kinaya ne an ta'ani uhima, daga rungumar junansu. Ta'anu, ya haɗa baki da iyalai ya runguma su rungume shi. A wuce ya ji kullum minhuma ila sahibi, ko kuwa ana kinaya ne buƙatuwar kowane ɗaya da gare su yana da buƙata zuwa ga abokin shi. Miji mata shi abokin shi, mata mijinta abokinta ne. To shi yana da buƙatuwa ga matarsa, ita ko tana da buƙatuwa ga mijinta. Ashe nan waya sirru yana inganta anna tashbiha, sane dai wannan kamantawa, hunna libasun lakum wa antum libasun lakum, wannan kamantawa min haisu sitir, ta ɓangaren sutura. Falmar'atu, ita dai mata, ai tasturu rajula, tana suturtar da mijinta, war rajulu, namiji, yasturuha, yana zama sutura ya suturtar da matan shi. Da haka kullum ana san miji ya zama yana suturtar da matarsa, wato wani sirri nasu kar a yi shiga kowa sai wa junansu da gare shi sai ita. Ita ma wani sirri tsakaninta da mijinta kar a jiya ga kowa sai tsakaninta da mijinta.
Saboda shi suturar ta ne, ita ba suturar shi. Idan ka ga mace tana ɗaukar suturar mijinta tana kaca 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 kaca, ba ta san inda aka yi ba haka. Shi ma ya ɗauki sirrin matarsa kaza yana kaca kaca a gaban kowa, shi ma har yau bai san sutura ba. Akwai wata sutura tsakanin miji da mata. Ai da haka ne can wani wuri Alkur'ani Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce akwai daga ayoyi nashi masu nuna kadaituwar Allah. Allah ya halarci mata lakum gare ku, ku maza, min anfusikum, daga kawunanku, ai daga Adam aka fitar da Hawwa. Don mi? Litaskunu ilaiha, dan ku nutsa zuwa ga mata, miji ya nutsa da mata, mata ta nutsa da mijinta, ya tausaya mata ta tausaya, ya zamo sutura gare ta, ta zamo sutura gare ta. Waja'ala bainakum mawadda, sannan kuma Allah ya sanya soyayya tsakaninku ku ma'aurata, sannan wa rahmatan, da tausayi. To wa ilayhi al-ishara, da wannan ne aka yi ishara bi qaulil mufassir, da zancen mai fassara Qur'ani, a wani yaji kullum minhuma li sahibi, ko ku a'a da aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ko ku a'a saboda buƙatuwar kowanne yana da buƙata ga abokinsa, miji yana da buƙata ga iyalinsa, ita ma mata tana da buƙata ga mijinta. Wal hikmatu, abin da a hikima fi takadimi qawlihi, a cikin gabatuwar zancen Allah da ya ce hunna libasun lakum, ai cewa su mata sutura ne gare ku ku maza. Ai anna talabal muwaqa'ata, sani dai neman aukuwa wa juna, idan miji yana da buƙata ya sadu da iyali, ita ma tana da buƙatar mijin nan nata ya sadu da ita, shi yana buƙata ya sadu da ita, ita ma tana bukaci ya sadu da ita. To fa galiban, galibi mafi yawa, ya kunu al-ibtida min ar-rujul ilaiha akthar, yana zamowa miji shine farkon wanda zai neme ta su yi ma'amala. Ita tana da buƙatuwa da shi ƙwarai, yana da buƙatuwa da ita ƙwarai. To farko mafi yawa galibi galibi shine zai fara tunkaranta, duk da tana da buƙata ba, ƙila ba ta yi mishi buƙatuwa, amma dai ba ta cika neman ya zo sai iya buƙata. Haka ne limamin hadisi, saboda abin da yake maganar annabi hadisi, annabi ya ce la khaira fin nisa'i wala saura anhunna, yagalibna kariman wa yaghlibuhunna la'imu, fa ahabbu an akuna kariman maghluban wa la uhibbu an akuna la'iman galiban. Annabi ya ce la khaira fin nisa'i, babu alheri a cikin mafi yawan mata, mafi yawa, ba duka ba, mafi yawa. Kuma wala sabra an hunna, mafi yawan su ba su da haƙuri, mafi yawa, mafi yawa aksari. Annabi ya ce su mata ya galauna kariman, suna rinjayar mutum mai karamci, mai daraja, mai mutunci. Mutum mai karamci, mai daraja, mai mutunci, sai ka ga matan shi sun rinjaye shi. Duk ƙoƙari ne, duk ijtihadi ne, duk ƙoƙarin ibada, sai ka sun ce ai ba malam ba, ai haka ne ku, ai ba malam ba ne, ku ne abu ku san shi ba, ai ba malam ba ne. To shi kuma yana kyautatawa, yana kaza, yana kaza, bai san magana ma ta hito har ajiya, amma su a wurin su ba malam na ba, ina shi ke malami na gidan, ina shi ke kaza, ina shi ke kaza. Saboda yana karimi mai karamci, sai su rinjaye shi. Bai yadda wata lalan magana ta hito balle har a ji a cewa ai ya ce kaza, ya ce kaza, saboda karamci da haƙuri.
suna rinjayar mutum mai karamci mai daraja. Sannan kuma annabi ya ce wa ya galabu hunna la'imun, mutum ƙasƙantacce walaƙaitacce wanda ba kowa ba, shi kuma sai ya rinjaye su. Sai ka iske mata tana ƙarƙashin ɗan ƙwaya mashayi, sai ya yi shaye-shaye ne ya zage ta, ya zage ta, mutum ne yar banza, yar iska, yar kaza, ɗiyan mutanen banza, har zagi sai ya kai ga uwayenta, amma kuma tana nan tare da shi. Haka ne fa ko tana nan tare da shi, amma mutumin kirki, mutumin kirki, to ko da magana ya yi sai ta canza magana, sai ta ce ya ce kaza, sai ta kare, ai ban ce ba, ai ban ce ba, ba ya sa kuma bai faɗa ba haka. To amma mutumin banza shashasha ya rinjaye su. Annabi ya ce to ina son an akuna in tabbata kariman, ina son ni in tabbata kullun kariman mai karamci magaluba wanda mata ne za su rinjaye shi. Wala uhibbu ba na son an akuna la'iman galiba, in zamo kaskantacce wanda mata wato zai rinjaye su. To kaga haka abubuwan suke tafiya ba. Duk wanda yake tare da iyalai ya sani haka ne. Abinda annabi wani kuma gaskiya ne. A zamanin bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar shine khalifar manzon Allah. Abubakar yayi wafati, Umar ibn Khattabi baban sayyida Hafsa matar annabi shine Umar, khalifar annabi da biyu, yana khalifa. Sai wani mutum mutumin kirki, amma fa matarsa tana gaya mai ƙazamin magunguna a halshi, sai baya san wannan magana ta fita, kai sai abu ne ya tsanani, sai ta wurin alƙadi Umaru, saboda shi ne amirul mu'minina, dan ya zo ya gaya mai ya yi ƙaran mata ko a kiraye ta a yi mata hukunci na shari'a. Ko da ya zo gidan sayyidina Umaru, sai ya ji irin waccan damuwa da a cikin gida nai, mace tana sakan mai harshe shi mai ƙara, sai ya ji matan nan ta Umaru tana ta faɗin duk abin da ta gada ba da harshe. Sai mutumin ya koma ga halifar manzan Allah ba, ana gaya mai magunguna da harshe, sai ya koma. Ya yi nisa, sai aka ce ga wani ya to ƙara ai Umaru, kuma ya koma. Sai Umaru ce a kirawo shi, a kirawo ya dawo. Sai ya dawo, menene ƙararka? Ya ce abin da nito yanzu zaka in wani na iska kai ma ana maka shi. Da haka ni haƙuri ya koma. Umar ya ce ai ba ku sani ba, ni wannan da take gaya mini magunguna a harshe, ina haƙuri ne akan wasu abubuwa wanda Allah bai ɗora mata su dole ta yi mini ba, amma tana yi mini su, kamar ta yi ɗori in ci, ‘ya'ya su ci, kamar ta yi shimfiɗa in kwanta, kamar ta yi kaza, ta yi shara, ta yi kaza, duka ba dole ne akan ta yi mini cikin gida ba. To ina hankurinta akan waɗannan irin abubuwa. To haka abubuwan suke tafiya. A hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Alim Allah, Allah ya san annakum cewa ku takatanuna anfusakum, kuna hayanta kawunanku, ta kununa, kuna hayanta anfusakum kawunanku bil jima'i, da saduwa da iyali, lailata siyami, dare kuma a azumi. Wa zalika, wannan magana saduwa da iyali da dare a cikin watan Ramadan, da dare fa, da dare a watan Ramadan. Wa ka zalika li Umar, wannan abu ya abu ga Umar. Shi kuma da zara ayi isha'i ba ci ba sha ba saduwa da iyali. To sai Umaru yayi ma'amalatu da iyalansa a cikin dare, wa gairihi da wani Umar. To wa atabiru ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tayi dan neman uzuri wurin annabi. Wannan wahasilu matabbacin wannan annahu yadda shanin da lamari yake ba da an sallar isha'a, bayan Umaru ya sallaci isha'i, to wajada ra'ihatan ɗayyibatan bi ahlihi. Umaru sai ya samu wani ƙamshi mai daɗi irin na turare ga iyali ne, ya samu ƙamshi mai kyau ga iyali ne. Fawaqa ahlahu, sai Umaru ya yi sadu da iyali ne hina izin, wannan lokaci. To summa lamma asbaha, sannan lokacin da ya wayi gari asuba, ja'a Rasulallahi, sai Umar ya zo wa manzon Allah, wa ahbarahu habara, ya ba annabi labari. Fa qala, sai ya ce ya Rasulallahi, ya manzan Allah, ya ji Umaru, inni a'taziru ila Allah, ni ina yankan uzuri wurin Allah, wa ilaika, kuma ina yankan uzuri wurinka, tunda kai ne wakilin Allah, mimma waqa'a minni, saboda abin da ya abu da gare ni na saduwa da iyali bayan shayi. Faqama jama'atun, sai jama'a da yawa a nan wuri sai suka tashi gaban manzo Allah. Faqalu misla ma qala Umar, su ma kowa sai shi ta ai ni ma abin da ya faru ga Umaru, ni ma ba isha'i ai ya faru ga, ai ni ma abin da ya faru ga Umaru da wani, ai ni ma na yi haka nan, na sadu da iyalai na bayan isha'i. To kaga fa nazalatul aya, sai aya ta sauka, wato nushan littaharimi alwaqi bis sunnah, saboda wato ayi nusha ga abin da ya abu na haramci wanga na saduwa da iyali bayan isha'i a watan Ramadan. Sai Allah ya ce fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku da Umaru da sarwan jama'a, ay qabila tawbatikum, Allah ya karɓi tubanku, wa afa ankum, Allah ya yafe muku. Yanzu kan fal'ana, yanzu fa to Allah ya ce ba shi ruhunna, ku sadu da iyalanku. Kaga waccan magana ai nusfa ai shahi, yanzu tunda an ce fal'ana, yanzu nan ai uhilla lakum, an halitta muku, ai bashiruhunna jami'uhunna, ku sadu da iyalanku. Kina yanzu nan da an ce an sha ruwa, ai rana ta faɗo, to halaccin cin abinci ya zo, halaccin ci shan ruwa ya zo, halaccin saduwa da iyalai ya zo, duk tsawon dare sai in alfijir ya hito, to an sa shamaki kuma an sa shamaki. Kaga yanzu sauƙi ya samu. Wabtagu, ku nemi, wabtagu ku ai ilmu, ku nemi ma kataballahu lakum, abin da Allah ya halitta muku. Kataba, kataba ai ma abaha Allahu lakum, ku nemi ma kataballahu lakum, abin da Allah ya halitta muku, ai abahu, abin da Allah ya halitta muku shi min aljima'i, na saduwa da iyalai, ko ko au qaddarahu, ko ko a'a ku nemi abin da Allah ya kaddara ku samu min alwaladi, na ɗanɗa. Nan ashara bi zalika, yana nuni da haka, ila annahu, cewa shi dai ayyan bagi yana kamatuwa ga mutum an ya kasida yayi ruhi bi jima'ihi, ya sabi jama'atin yayi takuri wannan iyalata sai an shahi, wato ila annahu yanbaghi an ya kasida bi jima'ihi, ba bi jama'atin ba, yayi nuhi da saduwa ta da iyali, al'ifata bil halali anil harami, ka kullun niyya a zuciyanka saduwanka da iyali wato kamewa kanka ne da halaccin da Allah ya baka, ita ce matarka, ka kame kanka daga haramu. Sannan wato anil harami lahu walaha, ita ma mata ba lokacin saduwa su da mijinta ta kudurce a zuciyanta, wato ta kudurce a zuciyanta wannan aiki da za mu yi mu da miji ko muke yi mu da miji, kamun kai na cikin aikin halal, Allah ya tsare ni daga aikin haramu. Ta kudurce a zuciya, ya samu lada ta samu lada.
Kuma sannan wannan saduwa mu da mai gida ya kudurce, ita ma ta kudurce raja'an nasali, yana ƙaunar in samu ƙaruwa, shi ma ya kudurce a rayuwa ta yana son in samu ƙaruwa. Haka ake so, inna mal a'malu binniyati ba. Lokacin saduwa da iyalai a zuciyanka ka kudurce kana son ka samu 'ya'ya, ita ma lokacin saduwa ta kudurce a zuciya tana son ta samu 'ya'ya. Dan mi? Li takasirul ummati, dan ku ƙara ma al'umma annabi Muhammad yawa. To ai in ka samu ƙaruwa ka ƙara ma al'umma annabi yawa. Shi ko fa bil hadisi annabi ya ce tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikum al-umam yawm al-qiyamah. Annabi ya ce ya al'ummata ku yi aure, ku yi aure, ku yi aure, ku yi ta aure, ku yi auren raki, sannan kuma ku ayayyafa, domin ina alfahari da ku gobe in zama nahi kowane annabi yawan al'umma ran alkiyama. To shine wato wabtagu ma kataba Allahu lakum. Allah ya ce wa kulu washrabu dai, ku ci ku sha, Allah kullahu, dare duka tsawon dare an halitta ku ci ku sha kuma ku sadu da iyalai ma, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, hatta hasaida al-khayt al-abyad zare fari ya tabayyana, ay ya zahara ya bayyana lakum gare ku, min al-khayt al-aswad daga zare baki, min al-fajr shine al-fajr, min al-fajr shine al-fajr, ai as-sadiq wanda yake na gaskiya, ba al-fajr kazibi ba. Wannan bayanun lil khayt al-abyad shine bayani na zare fari, wa bayanin aswad bayanin zare baki mahzufun an share shi, ai min al-layli daga dare. Shubbiha an kamanta ma yabdu abin da yake bayyana min al-bayan na fari, wa ma yamtaddu da abin da yake miƙuwa ma'ahu tare da shiya min al-gabashi na duhu, bi khaydaini da zare biyu, abyad zare fari wa aswad da zare baki, fil imtidadi a cikin wato miƙuwa shine ƙaruwa. Wannan bayani ai kulu washrabu nazalat, wannan aya da aka karanta ta sauka fi Surmatu ibn Qais, a cikin Surmatu ibn Qais. Wa kana shi Surmatu ibn Qais ya zamo amilan fi ardin lahu, ya zama mai aiki a cikin wata gona tashi, yana aiki cikin gona ta, yana ta aiki, yana ta aiki, amma wa huwa sa'imun, yana da azumi. To fa hina ja al-masa, lokacin da marece ya zo, da marece yayi, raja'a li ahli, sai ya dawo wurin iyalai nai. Fa lam yajid ta'aman, bai samu abinci ba, bai samu abinci ba. Kina lokacin budin baki bai samu abin da zai ci ba. Fagala batu ainahu, sai idanuwa ne suka rinjaye shi, minat ta'abi, saboda gajiya, ya wahala na aikin gona, idanuwa sun rinjaye shi, lokacin budin bakin bai samu abin da zai ci ba. Kamar ma halar ta'am, lokacin da wato abinci ya halarto gare, wato istiqaza sai ya falka, fakariha sai ya ƙi an yi akula, ya ci abinci da dare, khawfan min Allah, saboda tsoron Allah da azo wato alfijir ya fito ko ba ta, sai ya kwana ɗawiyan yana mai naɗa ciki ne, bai ci abinci ba. Kina ya wuce saji, abin da muke kya saje, ya wuce saji. To ai faman tasaban naharu, rana bata rabu ba, bata kai rabi ba, wai kamar zuwa 12, hatta gushi alai, sai da aka sumar da shi, sai gashi ya suma saboda tsananin yunwa da tsananin kishirwa. Tun da kaga jiya ya ini da azumi, ya ini yana aiki, lokacin budin baki bai samu abinci ba, sai ya kwanta saboda gajiya, sai bacci ya tayi da shiya.
Ko da abincin ya samu, wato ko da ya tashi yana tsoron ma alfijir ya fito, sai bai ci, sai ya wuce saje. To lokacin da zuwa 12 ta kai, to sai gashi ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya faɗaka daga suma, a habara nabiyya bizalika, ko uhbiran nabiyya bizalika, sai aka ba annabi labarin haka abin da ya faru. To fa nazalatil aya, sai aya ta sauka aka ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To summa sannan atimmu siyama, Allah ce ku cika azumi min al-fajr, tun daga fitowa al-fajr fa, da zara al-fajr ya fito ba ci ba sha ba kusanta iyalai da nawa ila layl, sai dare ya yi ila layl zuwa ga dare. To ashe da rana ta faɗu an zo ila layl, shikenan a ci a sha sannan a ce a yi sallah. Haka ake so, tunda ya ce ilal laili. Idan misali da zaran alfijir ya fito, to ba magana ci ba magana sha ba magana zo mai iyalai. To da zaran kuma rana ta faɗu, to ya zama ilal laili, farkon dare kenan. To shikenan a yi ƙoƙari a buɗe baki a sha abin da za a sha, sannan a ce a yi sallar magariba. Ya fi cewa sai kayo magariba ka dawo, domin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi sai ya sha abin da ya sha ya buɗe baki sannan zai yi magariba. Ya yi nutsuwa wurin sallah mana, haka ne ya yi ko ka ini ba ci ba sha, an yi kiran sallar magariba ka ce sai ka yi sallar magariba, ina nutsawa. Amma in ka sha kafin ka kare sallar magariba, wannan sanyin abin da ka sha ya sabka, rayuwa ta dawo da kyau. Ai ila dukhuli, zuwa shigo da shi ne bi ghurubi shamsi, shine faduwar rana. Da rana ta fadu, wato ayi budin baki a ce ayi sallah. Annabi ya ce la tazalu ummati bi khairin ma ajjalu al-fitra wa akhiru suhura. Al'umma ta ba za su gushe ba suna tare da alkhairi muddan da rana ta fadu su yi gaugawa su buɗe baki sannan su yi magariba. Sannan wurin sahur sai su bari kusan ƙarshen dare, da sun yi sahur ba a daɗewa ƙwarai sai alfijir yi. Ya fi ka yi sahur tun 12 na dare, ya fi ka yi sahur tun ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, ka bari da ka yi sahur ba ɗaukar dogon lokaci ƙwarai sai alfijir yi. Haka ake su, shi ne sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A summa tun musiya mai dalle wala tubashiruhunna, kar ku rungumi iyalanku ku sadu da suwa. Kuma sai aka shigo da wani bayani, kar ku rungumi iyalai ku sadu da suwa wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna masu lizima, kuna masu itikafi a cikin masallacin ne Allah. Ai muqimina, muqimuna, kuna mazauna a cikin ɗakunan Allah, bi niyyatul itikafi, da niyya ta itikafi. Idan mutum ya shiga itikafi, to kar mutum ya fita daga masallaci wurin itikafi da dare, tunda an ce ya halitta ka sadu da iyalai da dare, kana itikafi sai ka tafi gida, ka zo ka sadu da iyalai, ka yi wankanka na jaraba kuma ka dawo masallaci. A in kai haka ka rushe itikafi, ka rushe itikafi. Wala tubashiruhunna, inji Allah, wa antum akifuna fil masajid, kakku rungumi iyalanku ku sadu da suwa alhali kuna zanne a cikin masallatai da niyyar itikafi, kar ku yi haka. Ai muta'alliqun bi akifuna, ai wannan nahayun hadi ne liman kana, saboda wanda ya zamo daga cikin wasu magabata, akwai wanda ya kharuju in yana itikafi sai ya fita daga masallaci, wa huwa mutakifun, yana mai itikafi, sai ya tafi gida fa yujami'u imra'atahu, ya sadu da mata tai, iya yi wanka kuma ko ya uku sai kuma masallaci. To Allah ce a Allah ya hana. In mutum ya shiga itikafi to yayi haƙuri, Yayi haƙuri, yayi ta ibada da ta kai shi watan ibada, duk da wancan saduwa da iyali ibada ne, amma wagga ibada da kan zo masallaci kai haƙuri kai ta yi. Itikafi in mutum ya shiga, abin da ake so ga mai itikafi yawan salloli na nafila, bayan farilla yawan salloli na nafila, sannan kuma mai itikafi yawan zikirin Allah, mai itikafi yawan karatun Qur'ani. Wannan su ne mayye-mayyen ayyuka na mai itikafi: yawan sallolin nafila, yawan karatun Qur'ani tilawa, yawan zikirin Allah. Wannan wasu ne aikin mai itikafi ba. Kai in mutum ya shiga itikafi, a shari'a ta karhanta ko da malami ne mai karantarwa, shari'a tana kyama almajirai ne su iske shi a cikin masallaci ya yi musu darasi su koma su bar shi nan, makaruhi. Kaga ko karantarwa ko ibada ce, ibada ce. To mai itikafi abin da ake so gare yawan zikirin Allah, yawan zikirin Allah. Kana itikafi kana ta azkaru zikirin Allah, in lokacin sallah asubahi yayi sallah asubahi kai lazuminka, zikirin Allah ne. In ka kare ka dora kai ta zikirin Allah. In ka gaji da wannan aiki kuma na zikiri, ka ɗauko Qur'ani kai ta tilawa. In ma wannan shi ma ka ɗan jima kana yi, ka tashi kai ta nafila. In ka fanni fanni ko yawan nafila, in ka jima kana nafila ka ɗauki Qur'ani ka karanta. In ka gama karatun Qur'ani kai ta azkaru. Wannan su ne ayyukan mai itikafi, su ne ayyukan mai itikafi. To saboda haka wato wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Tilka al-ahkam al-mazkura, waɗannan hukumce hukumce abin ambato ba, hududun lahi, iyakoki ne na Allah. Hududun lahi ai hadda hali ibadihi, Allah ya iyakance ta ga bayunai, li yaqifu indaha, dan su tsayu su tsaya inda Allah subhanahu wataala iyakance musu. Abinda Allah ya ce ku yi, ku yi. Abinda Allah ya ce ya sa shabaki, ya sa iyaka, kada a ƙetara, kada a ƙetara. Ai ko da makwabci da makwabci ake maƙwabtaka gona da gona, ko da taki ɗaya mutum ya fada cikin gona wani, ya yi zalunci, ya ƙetare iyaka, sai a ce wane ya yi zalunci. Ko makwabcin gida da gida, ko tak guda mutum ya ƙara ma kai ne cikin haƙƙin wani, ya yi zalunci. To Allah ya sa doka kar a taka hudud. Wannan iyakoki ne na Allah. Fala taqrabuwa, Allah ce ko kusa kar ku yi balle ku taka, ko kusa kar ku yi balle ku taka. Ai ablagu shine mafi isuwa min la ta'taduha, da ya ce fala taqrabuha ya fi isuwa da cewa ma fala ta'taduha. Ai iyaka sai ka yi kusa da ita sai a ce kaka ƙetare ba, kaka ƙetare ba, in ka ƙetare ka yi zalunci. To ko kusa kar ka yi ba, saboda kiyaye abin da aikatawa. Al-mu'abbaru bihi, cewa la ta'taduha ana fassara da shi fi ayatul ukhra, wata aya ce ya fala ta'taduha. Kazalika, yanda kun kaga haka, ai kama bayyana lakum ma zukira, ko kama bayyana lakum ma zukira, kamar yadda aka bayyana muku abin da aka ambata, haka ne yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, Allah yana bayyana ayoyi ne wa mutane, la'allahu, ko cewa su mutane, yattaquna maharimahu, su kiyaye abin da Allah ya haramta, don su kiyaye abin da Allah ya haramta. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure ƙarancin fahimta Allah ka yafe muna. Muna nanata dai abin da muka faɗa farko tun fara karatu, cewa wannan tafsiri da muke gudanarwa na wannan zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, wanda muke gudanarwa daga ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare, To in Allah ya nuna mana insha Allah ranar Litinin kenan, ranar Litinin 27 ga watan Ramadan, insha Allah za mu yi addu'a. Irin da yadda mun ka saba dai, za mu fara da khatama ta Qur'ani, a raba Qur'ani, a yi takara. Bayan a yi takara sai a karanta abin da ya sauka na tafsirin Qur'ani, sai a rufe da addu'o'i. To Allah subhanahu wataala Allah ya nuna mana wannan lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke cikin lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ba ƙasar mu Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ka ba mu damammu masu albarka wanda suke taimaka wa musulunci, Allah subhanahu wataala Allah ka biya su musu bukatun su na alkhairi. Wanda suke taimaka wa musulunci ko da ilimin su ko da dukiyarsu, Allah subhanahu wataala ya biya san musu bukatun su gaba ɗaya. Ƴan uwa da suke jingiro bukatu neman addu'a, Allah kai ne masani akan bukatunmu, kai ne masani akan nasu bukatu, Allah ka biya san mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Malamanmu da malaman malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu Allah ka yi musu gafara. Dukkan yin uwa musulmi da suka riga yin don daga zamanin annabi Adam su yau, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yabe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.